Haramtattar gwamnati ce wanda bai kamata wanda ya san 'yancin kai ne ba ya magoye bayanta tun daga farko har zuwa ga lokacin da ake yanzu. Dalili na farko shine lokacin da ce za su taimaki bayan Allah, ina magana taimakon bayan Allah? Sun yi ƙarya, sun yi kamfen da tsaro. Lokacin su tsaro ya ta'azzara, lokacin su ne aka samu wani bandit wanda ake kira Ɗan Isuhu, wanda yaka shifting uku, ya yi shifting daga ƙarhe 10 zuwa ƙarhe 2, ya sake dawowa ya yi daga ƙarhe 3 zuwa ƙarhe 6, ya sake dawowa ya yi kusan ƙarhe 8 na dare. Kusan kowane lokaci ɗauki ɗaiɗai aka al'ummar jihar Zamfara. Allah zai ba mu yawancin rai daga nan har lokacin da za mu kifar da gwamnatin su. Idan za su haɗi so ɗaya, za mu haɗa musu so 100, saboda babu wani mahaluki wanda muka tsoro baya ga Allah. Kuma mun haɗi cewa wannan gwamnati tasu gwamnati ce waɗanda mutanen da ba su san ciwon kansu ba, don duk wanda ya san ciwon kai ne bai ɗaukan mutumin da ya shaƙe kuɗi sama da hiye da ƙila biliyan 500 da hawa ne gwamna, koko hiye da biliyan 500, wai a ce zo ana magana wai titin da ba su kai kilomita 25 ba, wai ana sashi a matsayin mutumin wai da ya aiki. Kana harkar tsaron ga kowa ya san ta taɓarɓare. Yanzu ne mai biredi aka samu wa'annan bandit ɗin, idan suka ɗauki mutum suka faɗi cewa ga abin da za a ba su, idan aka ɗauki kuɗi aka ba su, su koma su ce ba su ba da mutum sai an ba su mashina. Gwamnatocin da na wuce, wace gwamnati ce idan aka je aka kai ma bandit kuɗi ba za su sako mutum ba? Wannan gwamnatin ce aka samu su kashe rabi su ba da rabi. Dr. Bello Matawalle ya haɗi ya ce daidai yake da musailanmu, kun ce a'a. Yanzu ku tsakaninku da Allah ba abun kunya ba ne a ce mai daraja gwamna ya hito da baki ne ce duk gunshot ɗin da akwai jihar Zamfara, in haɗi da Hausa, duk mutumin da an ka halba tsakanin Yariman Bakura da asibitin FMC, so mu mun je mun yi bincike, wannan magana ba gaskiya ba ce, kuma ba su iya proving ɗinta, ba su iya kawo kowane irin receipt wanda sun ka biya ma wani mai gunshot kuɗi. Wanda ya sa zaka ga gwamnatin ta zama ta family and friends. So zo su faɗa ma mutane harkar maintaining mata gidan gwamnati, wa sun ka ba ka yi, matar gwamna ka yi. Kana yanzu kai tun da ake kai mai biredi ana harkar gwamnati jihar Zamfara, ka taɓa ganin wanda Matawalle yana da ƙannai, kowa ya san akwai su Skido. Ka taɓa jin position na mukami na Skido? Akwai Jafaru, akwai shi wannan wanda yake cewa yana tare da su wanda aka ce Honorable Yahaya Yari, akwai Mustapha Kanan Abdulaziz, akwai mai girma Kayayi. Dukkansu ka faɗa man wanda ka san ya taɓa riƙa wani mukami na gwamnatin da ta gabata. Amma yanzu ga Kabiru Lawan Dare nan, duk abin da aka kassarawa na al'umma na gwamnatin jihar Zamfara, wai shi da kai ne wai ya ɗauki mukami ya ba ƙani ne, ƙani ne wanda suke uba guda. So kai ya za a yi kai tunani? Kana ba a taɓa samun expenses convoy ba wanda ake ɗaukar kuɗin al'umma ana zuba ma motoci mai na wa'anda ba tunanin mai tunani bai baka. Ya zo ya faɗa ma al'ummar jihar Zamfara motar da yaka hawa biliyan biliyan guda da wani abu take. So yanzu mutumin da yake tunanin gobe ga Allah yaka tunanin ya sai mota ta biliyan 1, yana cewa shi dan rescue ne yana hawa. Titi da kake magana, akwai mutumin da shi buƙata ta ba titi ba ne. Kana duk titin gada kuka magana mai bire da kuna cewa an yi tituna Gusau, an yi tituna, shin titunan gada kuka magana na garin Gusau duka akwai wanda ya kirkira? Duka renovation ne. Wani titi ne ya tsara wanda babu shi? Ka faɗa min titin da ya tsara Dauda Lawan Dare duk aikin gada yake na garin Gusau wanda ba isko shi yayi ba, wanda ba gwamnatocin da na gabata ya isko sun yi shi ba. Ka faɗa min shi in ka san shi. Na baka dama yanzu ka tambayi, ka faɗa min shi. Ga kuɗaɗen da Allah ya sa suke samu, wani tausayi suka yi ma al'ummar su? Duk wanda ka kalla cikin su, wallahi tallahi kai ka sani ba ɗaya ba, ba biyu ba, ka ji ƙorahe ƙorahe ga al'ummar da suka yi PDP waɗanda wannan gwamnati ta cuta ba ta taimake su ba. Amma alhamdulillah, wallahi ko gobe ka ga ɗan jam'iyyar APC ya zo ya tsaya, wallahi idan ka dubi ɗan jam'iyyar PDP sai ka san ɗan jam'iyyar APC yana tare da godiya Allah, yana tare da ni'ima ta Ubangiji, yana tare da ni'ima ta yadda Allah, kuma tausayi yana ga 'ya'yan jam'iyyar APC. Ko yanzu da Dr. Bello Matawalle ya zo, sama da local government 14, babu wata local government wadda bata amfana a karanci ko wace local government ya ba su kuɗin da sun kai akalla miliyan 20 zuwa miliyan 30. Amma nan ne alfahari suka zo suna yi a mataki na local government, wasu sun ba da wai miliyan 20 a sai raguna. Raguna tsadar da suka yi wannan shekarar, kai ka san duk wanda ya baka Miliyan 20 a ce duhun local government ka raba, suna raba 10,000, 20,000. Kai ka san kuɗin kilon nama ne an ka ba su, wallahi ba kuɗin ragunan sallah ba. Shi yasa kaga wanga karon ba don ma da shi jagora Abdulaziz ba da Matawalle, wallahi majority da an yi relying kan wannan gwamnati ta waɗanda ba su san ciwon kansu ba ta PDP, wallahi majority mutane mai biredi da ba su yi layya ba.
Muna godiya.
To, ina godiya nima.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana kamar kullun Honorable Babangida Damba, kuma shugaban wata sabuwar ƙungiya wadda aka ce ma Shehi Matawalle Project for Tinubu Second Term Mandate 2027 insha Allah.
A Honorable, akai akai kakan shigo wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV, inda muka tattauna da kai akan sha'anuna da dama, musamman na shahi siyasa, kuma siyasar tamu ta jihar Zamfara. A wannan rana za mu so musamman makasudin kana ziyarta wannan gidan TV namu.
To, makasudi na zuwa wannan gidan rediyo ba komai ya kawo ni ba domin in zo in yi fashin baki ko in mai da martani ga kalaman Mustapha Jafaru Kaura, wani mutum wanda ake cewa wai ko mai magana ne da yawun wannan gwamnati wadda zan sa mata suna daga yau. Ni duk lokacin da zan ambaci program, in zan yi program, zan kira, zan yi program domin mai da martani ga gwamnatin marasa sanin ciwon kai, saboda duk wanda ya san abin da ya kai kuma mai kishin jihar Zamfara, idan ka gan shi cikin wannan gwamnati ta Dr. mai girma Dr. Dauda Lawal Dare, so ka san cewa mutum ne wanda bai da kishin jihar Zamfara, kuma kwata-kwata bai san 'yancin kai ne ba ko bai san ciwon kai ne ba.
Idan ka ce mutum kwata-kwata bai san 'yancin kai ne ba ko bai san ciwon kai ne ba shi ke shiga gwamnatin Dauda, mai kallon mu zai ce menene dalilin ka?
Alhamdulillah, ka san Mai Biredi, kowane lokaci ni in zan magana ba ina magana ba ce irin ta Mustapha Jafaru Kaura da irin su Shatima Rija waɗanda suke hauragiya. Duk ka tambaye ni dalili, zan baka dalili. Abin da ya sa ni ce maka gwamnati ce wanda duk ka gani mai kishin jihar Zamfara wanda ya shiga cikinta, so bai san ciwon kan shi ba. Dalilai gare ni bila adadin. Na farko, dalili na farko, ita gwamnatin koyan da ta zo, ta zo ta haramtattar hanya. Tun daga lokacin da aka yi primary election na jam'iyyar PDP, kowa ya san abin da ake kira da EXCO, su ne suke da alhakin cewa ko da unopposed kake, babu hamayya, to akwai wani abu da jam'iyya take kira affirmation wanda za a yi, wanda EXCO na kowace mazaɓa za su zo su tabbatar da cewa wannan sun yi affirming ɗinka, cewa an yarda da cewa kai yawa, an tabbatar da kai. So abinda ya faru, idan kana bibiye da lokacin da Injiniya Ibrahim Shehu Bakauye ya kai karar Dr. Dauda Lawal Dare kan primary election, ya kalubalanci yadda aka yi primary election din. So ga ka'ida, duk wani primary election da za a yi ko wani affirmation da za a yi, ga ka'ida ta jam'iyya dole ya zama women leader ta mazaɓa tana da automatic abin nan ƙuri'a wadda ya kamata ta jefa. Amma a cikin EXCO da aka samu na jam'iyyar PDP, gaba ɗaya mace guda ce aka samu a matsayin EXCO, saɓanin ya zama mace 47, saboda kowace mazaɓa duk wadda an women leader tana da automatic abin nan ne a ƙuri'a wadda ta kamata ta jefa. Abu na biyu, idan ka kalli yadda aka gudanar da zaɓen shi Dauda Lawal Dare, to za ka gano haramtattar gwamnati ce wanda bai kamata wanda ya san 'yancin kai ne ba ya magoye bayanta tun daga farko har zuwa ga lokacin da ake yanzu. Dalili na farko shine lokacin da aka ayyana cewa ya ci zaɓe a matsayin return elected na gwamnan jihar Zamfara, kowa ya sani INEC ta hito ta faɗa ma duniya cewa akwai mazaɓu waɗanda suka ƙunshi abin nan Birnin Magaji ward guda huɗu, waɗanda waɗannan mazaɓun akalla suna da ƙuri'u da suka kai sama da 40,000. Bayan su akwai cancellation da aka samu irin garin Gusau da wasu local government da dama, waɗanda akalla ana da ƙididdiga ta ba za a kasa inda ya kamata a Sake zaɓe ba sama da ruhuna kusan 84 ga wannan lokacin. Amma aka yi cewa za a hita a je a yi zaɓen nan na Birnin Magaji. Duk wanda ya sani da 'yan jarida sun san wannan magana da nake, ba ƙarya nake faɗi ba. Aka ce za a je da safe domin a gabatar da wa'annan zaɓuɓɓuka wuraren da aka yi cancellation da wa'annan mazaɓu huɗu na Birnin Magaji da ba a gudanar da zaɓe ba. Amma abin da ya ba kowa mamaki, duk da harassment ɗin da aka haɗa kai da jami'an tsaro suka tsoratar da mutane, suka hana su su yi abin da ya kamata, amma aka samu cewa cikin dare bayan kowa ya bacci aka ayyana cewa wannan gwamnati wadda nika cewa gwamnati ce ta waɗanda ba su san ciwon kansu ba, aka ayyana cewa sun ci zaɓe. Kuma abin da nake so ka gane, Mai Biredi, ita wannan ƙuri'u da aka jefa wannan lokacin da aka yi wannan zaɓen 2023, ƙuri'u ne waɗanda ake magana 300,000 da kusan 70 da wani abu, yayin da shi ministan tsaro na yanzu, wato Minister of Defense Dr. Bello Matawalle, inda aka ayyana cewa yana da ƙuri'a 311,000. Duk da ga wannan lokacin akwai abubuwa waɗanda suka faru waɗanda 'ya'yan jam'iyya suna ganin cewa wannan abin da suka zo suka yi kutungwila ma jam'iyyar APC shine daidai, suka je suka ci gaba da yin anti-party, suna zaɓen gwamnatin PDP. Wallahi, wallahi, Allah wallahi, ko lahira Allah ya tada ni in shaidi cewa zaɓen jihar Zamfara, ni na san cewa zaɓen jihar Zamfara PDP ba ta da capacity, Dauda Lawal Dare bai da capacity da ya iya kada jam'iyyar APC. Amma duk wa'annan matsaloli da na faru, so shi yasa kuma da Allah ya ayyana cewa zai zama gwamna, to kuma ya zama gwamna. Amma abin da zai baka takaici ga irin Mustapha Jafaru Kaura, mutumin da kai kana DG lokacin gwamnatin da ta gabata, kuma har yanzu ita ta ma riga da wando. Ina da labari cewa ko sutura da yake sawa ga halin yanzu, har yanzu bai da wata sabuwar sutura wadda ya samu a matsayi ne yana goyon bayan jam'iyyar PDP ko yana magana da yawun gwamna. Abin takaici, idan yanzu zaka gan shi, motar da yake hawa tun lokacin gwamna Dr. Tun lokacin Dr. Bello Matawallen Maradun yana gwamna, yana ganin motar da ya samu lokacin da ya samu wannan matsayi na DG, nika ganin har yanzu ita ce motar da yake hawa. So abin da kuma yake ta magana, yana ta magana cewa kan ayyuka ayyuka. Ya kamata al'ummar jihar Zamfara su sani kuɗaɗe da wannan gwamnati tamu wadda muka zaɓa, wadda ba su Dauda Lawal Dare suka zaɓe ta ba, ta mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Wannan gwamnati ita ce aka samu gwamnatin da tun da aka hau bata raba ƙasa ga tiriliyon da wani abu ba. Gwamnatocin da na wuce, kamar yadda ka ji mai daraja gwamna Dr. Bello Matawalle ya haɗi, cikin albarkar da Allah ya ma abin da ya amsa, duka abin da ya amsa cikin shekara 4, yana tabbatar ma da cewa wannan gwamnati ta ance shi cikin shekara guda. Amma abin ban takaici, idan suka zo suka ce maka wai rescue, abin da ake magana da rescue, suka ce za su taimaki bayan Allah. Ina magana taimakon bayan Allah? Sun yi ƙarya, sun yi kamfen da tsaro. Lokacin su tsaro ya ta'azzara. Lokacin su ne aka samu wani bandit wanda ake kira Ɗan Isuhu, wanda yaka shifting uku, ya yi shifting daga ƙarhe 10 zuwa ƙarhe 2, ya sake dawowa ya yi daga ƙarhe 3 zuwa ƙarhe 6, ya sake dawowa ya yi kusan ƙarhe 8 na dare. Kusan kowane lokaci ɗauki ɗaiɗai aka al'ummar jihar Zamfara. Abin ban takaici, akwai wannan Bashir Abara Gumi, wanda ma'aikaci ne na gwamnatin jihar Zamfara, amma kowa ya san irin walakantar da ya sai da aka koma cikin 'yan jam'iyyar APC ana neman tallafin ya za a yi a anso shi. Kowa ya san bakar wahalar da ya sha a lokacin wannan gwamnati ce, saboda sakaci da ta yi da rayukan al'umma. A lokacin ta ne aka samu ciyaman nata na karamar hukumar mulki ta Bukkuyum ya hito, ya yi hito na hito, ya yi Allah wadai da cewa sha'anin tsaron jihar Zamfara. Kuma kowa ya sani wa'annan mutane da suka ɗauka cewa sun ɗauke su a matsayin askarawa, mutum nawa ya rasa rayuwa ta? Duk wanda ya rasa rayuwa ta tun daga lokacin da gwamna Dauda Lawal Dare ya kaddamar da askarawa, ya zo ya faɗa ma al'ummar jihar Zamfara wannan ba askare ya rasa rayuwa ta kan wannan harka ta security, wanda ya tausaya ma iyali ne, ya biya ko kwatankwacin kwata diya ta rayuwar da ta salwanta. Kana ka ce ka bincika gidan yarin jihar Zamfara, 'yan askarawa guda nawa suke yanzu a ɗaure a gidajen yari, waɗanda sun yi illegal abubuwa, waɗanda Ba su dace ba. Kuma su da kansu suna faɗi babu wata cikakkar kulawa wadda gwamnati ta nuna na cewa suna lallai da gaske ta kai su je su yi yaƙi da wa'annan mutane da ake magana na wato wa'annan mutane da aka magana a matsayin bandit. Chairman nasu, wanda executive chairman ne na yanzu na Bukkuyum, ya hito ya haɗi irin jidali da tashin hankalin da ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum take ciki. Yana da wahala, Mai Biredi, ka sani na sani, a yi kwana ɗaya, kwana 3, wani abu bai zai ya faru ba. Lokacin da mai daraja gwamna yana kamfen, ya yi kamfen da harkar tsaro, kuma ya nuna shi yana iya kai ƙarshen ta. Bai ɗauka cewa wani abu bane wanda duk gwamnan da Allah ya kawo ya yi iya kai ne, kuma Allah bai ƙare matsalar nan bai nuna shi yana iya ƙare ta. Aka ce to je ga ka gata. Allah ya nuna mai lokacin shi ne. Ina bibiye da kai shekaran jiya ko kuma sati 2 da na gabata, na ga ka ɗauko wani bawan Allah wanda kusan ya rasa tafuffukan hannuwa ne. An samu ma bandit ɗin nau'i na bala'i wanda suka yi na da ya bambanta da na yanzu na gwamnatin mulkin Dauda, saboda sakaci na gwamnatin mulkin Dauda. An samu mutum wanda kai da kanka ni ga kayi hira da shi, Mai Biredi, wanda ake ɗiga ma ruwa, ake ɗiga ma roba da wuta tana darara ga hannuwa ne. Yace kuma idan ya kauce hannu ne haka za a ɗauki sanda a buge shi, wanda ya rasa yatsu ne duka. Ka nuna ma duniya wannan mutumi a zahiri ya zo ya yi ma al'ummar jihar Zamfara bayanin irin istila'in da yake ciki. Ina da yaƙini ga Allah, gwamnatin jihar Zamfara da za a je a jawo mutumin nan yanzu, za ka samu lallai gwamnatin jihar Zamfara ta yi ko in kula da harkar rayuwa ce da harkar abin da ya faru gare shi. Kuma abin da ake nuhi da gwamnati shine mutane da al'umma su ne gwamnati. Saboda haka don ka ɗauko titi, guntayen tituna waɗanda duka-duka titunan da gwamna Dauda ya yi, ina so in gaya ma al'ummar jihar Zamfara, idan ka ɗauki yanzu titin gada ba a gama ba daga Lalan zuwa abin da ya kai ka rawun ɗin Tudun Wada, duka-duka ka auna, in mutum ya san kima kilomita iya kashe kilomita 3. Idan ka ɗauki rawun ɗin Tudun Wada zuwa masallacin Idi, duka-duka wannan daga wannan rawun ɗin Tudun Wada zuwa masallacin Idi, ka bashi kilomita 1 ko ka ɗauki kilomita 2 ka bashi. Daga Central Police Station abin da ya kai ka rawun ɗin Bello Bara'u, inda suka cutatar da mutane, inda suke matake da cewa wai Freedom Square, ba Freedom Square ba, ku ce su koya cutatar da al'ummar jihar Zamfara, saboda babu wani mahaluki wanda Allah ya halitta ya ce yana jagorantar mutane ka zo ka yi blocking titi, hanya wadda ta haɗa kasuwa da gidajen mutane, ku zo ku aza canopy, ku aza ruhuna, ku zo kuna kiɗe-kiɗe, kuna bushe-bushe garin shari'a musulunci, wai har a yi magana ku ce wai rescue kuka yi. A'a, ba rescue kuka yi ba. Ku hito ku faɗa ma al'ummar jihar Zamfara ba ku tare da ita, kuma abin da Allah ya muku, kun ma Allah butulci, kuma kun ma Allah godiyan mai. Na ji huɗu ba wadda Malam Shek Malam Aminu ya yi magana akan irin abubuwan da hurucin da mai daraja gwamna ya da kai ne cewa za a tai a cashi, kuma aka gayyato mutane masu mutane, in short dai mutanen ma banza, don duk wanda zaka gani ga abin da Allah ya hana ya zo gaban mutane bai jin kunyan mutane, to kai ka san duk wanda bai ji kunya mutum ba, to ka san ko Allah bai jin kunya te. Sun zo sun yi kiɗe-kiɗe da raye-raye, mai daraja gwamna yana gani ana liƙa kuɗi, yana zaune yana kallo. So abin da muke so mu gaya maka, Mustapha, duka gwamnatotan da kaka suka, tun daga gwamnatin Alshek Dr. Abdulaziz Yari Abubakar har zuwa ga gwamnatin Dr. Bello Matawalle, mutane ne waɗanda lokacin su an samu ƙarancin kuɗi, amma ayyukan da suka yi, idan baka sani ba zan ɗauko maka daga lokacin da mai girma Abdulaziz Yari ya yi gwamna. Kowa ya san ya yi networking project na kilomita 25 kowace local government 14 ta jihar Zamfara. Kowa ya san daga Mayanci abin da ya tashi ya kai Gumi, kilomita 110, mai girma Abdulaziz Yari ya yi ta. Gada Boko, lokacin da Janar Muhammadu Buhari ya zo, ya tabbatar da cewa ko da federal government ta yi wannan aikin, iyaka kenan. Ya yi aiki na har kowace mazaɓa, mazaɓa 147, babu inda bai yi solar borehole wanda yake ɗaukar litar ruwa kusan lita sama da miliyan 5. Saboda haka babu lokaci cikakke, Mustapha Jafaru, wanda za mu gaya maka abin da irin Abdulaziz ya yi.
Noma, in ka ɗauka gwamnatin da ta gabata, lokacin da Abdulaziz Yari yana gwamna, shine gwamna wanda ya sai da taki akan ₦1,000 kyauta, wanda sai da ya shekara 4 yana sai da taki. Tun da kake kana gwamna, wani lokaci ka ba da taki? Wani lokaci ka ba da taki cikin sauƙi da salama wanda manomi yake iya noma? Kana abin da muke so har yanzu wannan gwamnati mutane su fahimta, duka kilomitocin gada suke magana, idan ka ɗauki daga Bello Bara'u abin da ya kai ka gada biyu, duka duka ka bashi 5 kilomita ko ka bashi 7 kilomita, duka across the Gusau da yake magana babu road networking wadda ya yi mai kilomita da ta kai tsawon kilomita 25. Amma yanzu an yi magana sai ka ce Gusau, Gusau ɗaya kake mulki. Su haƙƙin local government 13 na jihar Zamfara, Mustapha, ya za ku yi da su? Duk da ni ban ɗauke ka.
Honorable, duk wanda ya kalli kila shigo garin Gusau ya kalli kalar titunan da aka yi, zai ce a tarihin jihar Zamfara ba a taɓa gwamna wanda kai tituna wanda hito da babban birnin jihar Zamfara kamar gwamnan Dauda Lawal ba. Ba ganin cewa na abun aiwa ne?
Yanzu abin da nake maka magana, Mai Biredi, ni ba ni cewa ayyukan da aka yi shi. Abin da nake so ku gane, sun taɓa faɗa maku bala'in da suka yi da wawasa kuɗin da suka yi kan wa'annan ƙananan tituna? In mutum yana shiga Kaduna ya je ya yi compare and contrast da titunan da ake yi, wannan tituna da kaka magana, shi ya jibinci yana da ra'ayi da ya yi ayyuka cikin garin Gusau, kuma hanyoyin da ake gani yanzu, in ka ɗauki hanyar Tsauni, ai har yanzu ba ta da kwalta. Akwai hanyoyi da yawa waɗanda zaka gani nan wurin NYSC, abin nan ne a nan ne gidan corpers, nan ne Samuru. Shekarar ta nawa da aka yi ta, aka yi mata drainage, aka yi komi? Da yake ba hanya ba ce wadda aka so a gani da ido a yi alfahari da ita. Ai kaga duka an yi abin danin ɗinsu. Abin da muke so mu ga ya sani yanzu, lokacin Dr. Bello Matawalle, kowane gwamna da salon abubuwan da yaka ganin ya isko, waɗanda yaka ganin su suka dace yayi. Ina tabbatar maka waɗanda titunan da ya guntaye, idan za a ɗauki kuɗin da aka kashe aka gyara gidan gwamnatin jihar Zamfara, aka mai da shi to the standard ɗin da aka mai da shi, ina tabbatar ma da cewa ya hi kuɗin da yanzu suka ce suka ɗaukewa kan waɗanda guntayen titunan da ba su kai kilomita 25 ba, inda an kai faɗin garin Gusau ga baki ɗaya. Kana abin da nake so ka fahimta, ko lokacin da Dr. Bello Matawalle ya yi gwamna, ai kowa ya san lokacin da ya taho ga wannan lokacin, kowa ya san yadda majalisar dokoki ta jihar Zamfara take. Amma da ya taho, ya majalisar dokokin jihar Zamfara take yanzu da Dauda ya isko? Yanzu cikin ayyukan da ya kai da gwamna Dr. Bello Matawalle bai gyara gidan gwamnati ba. Gidan gwamnati wajibi ne, ko da mutane suka ganin cewa aiki ne wanda bai yi alaka maybe da talaka ba, ya yi alaka da talaka, don dukkan wasu investors waɗanda za su iya shigowa jihar Zamfara. Ba mu da wani hotel, wani wuri wanda za a cewa wannan matsala ta tsaro inda mutum zai je yana safety, ya zauna da kwanciyar hankali irin gidan gwamnati. So idan da babu shi, ina za mu kai mutanen da za su shigo su yi alaka da gwamnati, wanda kuma alaka za ta iya kai gwamnatin jihar Zamfara ga gaci? Saboda haka ayyukan da Dr. Bello Matawalle ya yi sun yi fasidin ayyukan da Dauda ya yi na wa'annan dai tituna, in su ake magana kwara wa'anda ba su yi kilomita 25 ba na cikin garin Gusau. Idan yanzu ka ɗauki ayyukan da gwamnatin da ta gabata ta yi, na farko lokacin da Dr. Bello Matawalle yana gwamna, na sha ganin watan da yake an san naira biliyan 1 da miliyan 700. Kuma albashin jihar Zamfara, primary teachers kawai suna ɗaukar albashi ga wannan lokacin na sama da miliyan 300 zuwa miliyan 400. Local government tana ɗaukar, local government 14 tana ɗaukar albashi sama da naira miliyan 400 zuwa abin da ya sama, ko na tsakanin local government, banda sauran agencies, banda wuraren da suke da CA, banda asalin tsuran ma'aikatan state government waɗanda sun kai kila 17,000, suna ɗaukar kuɗi local government da primary board sama da naira miliyan 800 cikin kusan 1.7 billion. Idan ka auna ga wannan lokacin, ana yin albashi jihar Zamfara kusan naira biliyan 1 da miliyan 200. Amma duk da haka ya ba da, ko fannin tsaro, ya ba jami'an tsaro sama da motoci da mashina, sama da motoci kawai na jami'an tsaro sama da motoci 400. Kana ga lokacin da suke magana cewa ai yayi magana cewa motoci an ɗauka an ba 'yan Ta'adda ga lokacin mai daraja gwamna sun yi da kyakkyawan niyya, saboda akwai manyan malamai irin su Sheikh Gumi waɗanda suka shiga cewa Allah shi da kanshi ya ce a yi sulhi, kuma idan sulhi zai kawo matsala ba laifi ba ne. Yanzu shi wani alfanu an ka samu na rashin cewa ya da bai yi sulhun ba? Wace nasara ya samu ta rashin sulhun da ya yi? Abin da ya yi, matakin da ya ɗauka na tsaron, an kai ga gaci koko Allah wadda aka ci gaba da shi da lalacewa da taɓarɓarewar tsaro da aka samu? Yanzu lokacin former gwamna Dr. Abdulaziz Yari, idan kana bibiye da ni, ko gobe idan aka buƙaci a zo in kawo hujja na lokacin mai girma Dr. Abdulaziz Yari ya taɓa ansa makamai gaban da turu wannan ma'amalar ta cewa su zo su aje makamansu, su zo su duba, sun kawo makamai masu rai da lahiya sama da 5,000 nan Trafiya nan aka aza su, aka ɗauko Turawa kuma aka yi destroying ɗinsu, aka ɓata su. Tun da wannan gwamnati take, makami nawa ta ansa, makami nawa ta ɓata?
To baka ganin cewa su kansu al'ummar karkara da ake yi don su suna yabawa da rashin sulhun da ba a yi da 'yan bindiga, domin suna kare kawunan su a duk lokacin da 'yan bindiga sun ka zo, ba a lokacin gwamnatin kuma wadda ta hana a su 'yan bindiga ko al'umma gari su kare kawunan su?
Wato mai biredi, wannan magana da ta kai ta bani mamaki. Sai in ce inda ba kai ba ne, sai in ce to kila baka da labarin abin da ka faruwa ƙauyuka. Wane ƙauye ne suka iya kare kansu ga irin miyagun makaman da aka wa'annan 'yan ta'adda? Duka waƙa tuna bindigar toka ce a gare su. Ya za a yi mai bindigar toka ya iya kare kai ne da wanda yake da AK-47? Ni ka dai san victim ne, na ga makaman da suka yawo da su, kuma na ga irin wutar da sun ka buɗe gidana. Wani bai bani labarin wani irin matsayi aga irin wa'annan 'yan ta'adda. Wallahi duk wani mahaluki wanda zai gaya maka cewa wai akwai wani ba ƙauye wanda ka iya kare kai ne da wannan abin da 'yan ta'adda suka yi, wallahi kai ka san babu, sai dai abin da Allah yi. Kuma abin da nake so su gane, kuɗaɗe shi da kai ne mai daraja gwamna ya yi ikirari akwai wata ɗaya da ya ce ya anshi naira biliyan 49. Akwai cikin wannan watan kuma ya ce under kuma health ya anshi naira biliyan 7, ya anshi biliyan 56. Idan ka yi comparing gwamnatin da ta gabata da nace ma ana samun naira biliyan 1 da miliyan 700, ana samun 2.8 biliyan, ana samun 3 biliyan, ka haɗa su ka gani wata 12 nawa wata ga in ka yi dividing ɗinsu, wanga biliyan 56 da gwamna ya ce ya karɓa wata ɗaya, sai ka auna ka gani idan kai dividing ɗinsu ga wannan lokacin ga shekara, za su kama ma shekara kusan almost 2 gwamnatin da ta gabata bata same su ba. Amma ka sani da su ne take biyan wannan albashi na 1.2 billion, da su ne ta yi ayyukan gyara liaison office na Kaduna, da su ne ta yi aikin gyara liaison office na Abuja. Kuma duka waɗannan wuraren da nake gaya maka, yanzu haka akwai structure wadda Dr. Bello Matawalle ya bari tsakanin tsohuwar kara ta nan ne wurin in ka wuce abin nan, in ka wuce na opposite da kantin daji, ka je ka gani wannan aikin sanda gwamnati ta bashi, bakin wani level gwamnati ta bashi. Akwai aikin da gwamna Dr. Bello Matawalle ya bari a King Fahad, ka je ka gani how many story building. Duk cikin jihar Zamfara ba a taba wani aiki da ya yi tsawo da quality irin wanda gwamnatin Dr. Bello Matawalle ta bari a cikin asibitin King Fahad ba, kuma da ƙaramin abu da aka basu. Amma shi na je wani, duk da shi yana da wata alaka wadda ina iya yahe mishi, honorable kuma yayana Yahaya Yari. So shi ana barin halakko don kunya. Duk abin da zai ce, wallahi shi za mu mashi raguwa ne. Wallahi kan kalaman da ya kai kan abu guda ya ci albarkacin jini cewa ba ruwa ba ne. Duk mutumin da ya jibinci wata alaka da mai gidanmu Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, wallahi duk abin da ya kwaɗi, wallahi kusan ya sha banza. Amma da irin su Shattima Rijiya, irin su wanga Mustapha, wanga mutumin da bai san arziki ba, butulu Mustapha Jafaru Kaura, wanda an kamai riga da wando a APC, ya san ƙarshe yadda ya ƙare da aiki ne, ya zo ya ce wai yana iya suka wa'annan jagorori na mutum daga Abdulaziz har zuwa ga wannan minista na tsaro. So wallahi ba abu ba ne wanda idan suka waɗi, wallahi in za a kai, in dai Allah zai ba mu yawancin rai daga nan har lokacin da za mu kifar da gwamnatin su, idan za su waɗi so ɗaya, za mu faɗa musu so 100, saboda babu wani mahaluki wanda muka tsoro baya ga Allah. Kuma mun faɗi cewa wannan gwamnati tasu gwamnati ce wa'anda mutanen da ba su san ciwon kansu ba, don duk wanda ya san ciwon.
Ciwon kai ne, bai ɗaukan mutumin da ya shaƙe kuɗi sama da hiye da ƙila biliyan 500 da hawa ne gwamna, koko hiye da biliyan 500, wai a ce zo ana magana wai titin da ba su kai kilomita 25 ba, wai ana sashi a matsayin mutumin wai da ya aiki. Kana harkar tsaron ga kowa ya san ta taɓarɓare. Yanzu ne mai biredi aka samu wa'annan bandit ɗin, idan suka ɗauki mutum suka faɗi cewa ga abin da za a ba su, idan aka ɗauki kuɗi aka ba su, su koma su ce ba su ba da mutum sai an ba su mashina. Gwamnatocin da na wuce, wace gwamnati ce idan aka je aka kai ma bandit kuɗi ba za su sako mutum ba? Wannan gwamnatin ce aka samu su kashe rabi su ba da rabi. Me ya faru yanzu da limamin Maru? Kana cikin wannan harkar da suka ɗauko ta askarawa, akwai mutumin da suka ɗauka suka te suka mayankan rago, wannan Malam Husaini abin nan ne Mada. Amma daga ƙarshe har yanzu ka ka gaya min yanda ya bar gida ne na ƙasa, gwamnati menene ta yi na tausaya ma abin da aka mashi? Kana su mutanen da suka yi mashi wannan ta'addancin, suwa suka kafa su, suwa suka assasa su? Ba gwamnati ba. Saboda haka babu ku da wani abu wanda za ku faɗa mana wallahi wanda ba za mu faɗa muku ba. Kuma idan lokacin zaɓe za ku gano kun yi kamfen da harkar tsaro, kuma mutanen da kuka ma wannan ƙaryar da harkar tsaro kuma suna nan suna jiran ku. Kuma gada ku manta, kun ce don Dr. Bello Matawalle ya haɗi ya ce daidai yake da musailanmu, kun ce a'a. Yanzu ku tsakaninku da Allah ba abun kunya bane a ce mai daraja gwamna ya hito da baki ne ce duk gunshot ɗin da akwai jihar Zamfara, in haɗi da Hausa, duk mutumin da an ka halba tsakanin Yariman Bakura da asibitin FMC, so mu mun je mun yi bincike, wannan magana ba gaskiya ba ce, kuma ba su iya proving ɗinta, ba su iya kawo kowane irin receipt wanda sun ka biya ma wani mai gunshot kuɗi. Abinda ma ni sani, akwai wata ƙungiya wadda ake kira da Zanna Kiya, wadda Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ya taɓa ba da kuɗi kusan naira miliyan 50 through Dr. Awwal Ƙaura. Ya ce duk mutumin da aka bashi labari, mutane na nan ana yanke musu ƙafa saboda halbin 'yan ta'adda, kuma aikin nan ba a iya yin shi a mataki na jihar Zamfara, sai dai an je orthopedic Kano. Kuma karanci duk za a maka aiki wannan na ɓata ƙafa, karanci in wuri guda ne za a maka wannan surgery ɗin kan naira miliyan 2,500,000. Idan wuri biyu ne za a maka aikin nan kan naira miliyan 5. An ɗauki mutum sama da 22 ga lokacin da aka wannan program ɗin, aka samu aka ma mutum 12 ga wannan lokacin aiki, aka yi ma aka ban mutum kusan 10 suna under magani kamin a yi musu aiki. So wanda ma nisan ya ɗauki wanga credit ɗin ba gwamnati nisan ta ɗauka ba, shine Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Kuma duk waɗanda suke bibiye da ni, waɗanda aka mahalbin, waɗanda aka ɗaukan ma wannan matakin, waɗanda aka biya ma waɗannan kuɗaɗen, suna nan da rayuwarsu, ba su mutu ba, kuma suna jin abin da nika faɗi, in gaskiya na faɗi, in ƙarya na faɗi. Amma shi da kai ne wannan gwamna ya zo ya ikirari cewa su duk aje Yariman Bakura da FMC a isko irin waɗannan ayyukan da suka yi. Kowa ya san daga Yariman Bakura har zuwa abin da ya yi FMC, kowa ya san ba su da ƙwararru waɗanda suke harkar ƙashi, yadda bindiga ke lalata ma mutane ƙashi. Kuma ya sani cewa shi mai darajar gwamna haƙƙi ne duk wata rayuwa da ta salwanta ta wani ɗan jihar Zamfara, to haƙƙi ne ne ya yi iyakai ne domin ganin ya rayuwar mutum za ta dawo. An samu gobara ta wurin masu harka abin nan a Talatan Mahora, waɗanda suka sai da tokar abin nan bindiga. Kamin gwamnati ta yi wani abu, Dr. Abdulaziz Yari shi ya tura da mota da Hilux, aka tada ita cike da magani. Duk akasari medication ɗinsu Alhaji Sha'aya aka sa ya yi, amma daga baya tun daga ciyaman ɗin na ƙaramar hukuma ƙarya sun ka dawo suna ma mutane. So wannan gwamnati idan ka lura ba gwamnati ba ce wadda ma take tausan al'umma. Yanzu sun zo suna wata farfaganda wai gwamna ya ƙara ma mutane guzuri waɗanda suka je aikin hajji. Ka biya miliyan 8, a ce gwamnati ya kamata a ce gwamnati tana iya maka subsidy na ko 10% ko 15% ta yi, ba laihi ba ne, ibada ka ta yi. Amma wai an waye gari gwamnati na ba da riyal 375, wanda in ka accumulating ɗinsu su ne 100 dollar, wai abin wai alfahari ne gare su. Ga jagora Dr. Abdulaziz Yari waɗanda ya biya ma Makka yana ba su kimanin riyal 5,000, kimanin miliyan 2,500,000, wanda ba gwamna ba. So ya kamata a ce duk abin da za ka haɗi, Mustapha, da kai da Shattiman Rijiya, ku zauna ku faɗa ma al'umma jihar Zamfara ce iya biliyoyin da kun ka ansa to sun tsaya. To yanzu in ka ɗauki ma wa'yan ga titunan daga Lalan Bello Bara'u gada biyu da waɗanda ake yi nan ne wurin bakin Silma, shin su iyanin kuɗin al'ummar jihar Zamfara suka tsaya? Kan yanzu wannan makari da kuke magana kun yi na albashi, muna da labari cewa duk mutumin da an ka ce a kai 70,000, bayan kun yi haka nan kun dawo akalla ga wata kuna cire musu abin da ya yi naira 7,000, wasu 8,000, wasu 10,000, saboda tax da kuka sa. Kai ka faɗi, Yahaya Yari, cewa duk kuɗaɗen da gwamnatin da ta wuce tana samun miliyan 200 da wani abu, amma ku kuna samun biliyan 2 da wani abu. Kaga biliyan 2 ɗin da ka faɗi ta hanyar matsar da al'ummar da kuka shugabanta ne. To me a unhwanin ka samu revenue amma ta hanyar matsar da al'ummar da kuka jagoranta? Kana an taɓa yin gwamnati wadda nice mutanen da a cike ba su san ciwon kansu ba, ku ɗauko baƙi, duk wani abu da ya shahi record ɗin jihar Zamfara ko ya shahi wani abu na jihar Zamfara, baƙi su suke da alaka da shi. Kana baƙin nan haƙƙin su ne suke ci, haƙƙin al'ummar jihar Zamfara ne suke. To abin da zai baka takaici duka cikin wannan gwamnati da ake magana wai gwamnatin rescue, baƙin haure ne ta je ta kawo. Babu wani wanda ka aiki ne na gwamnati wanda a ɗan jihar Zamfara. Kuma abin da yasa zaka ga gwamnatin ta zama ta family and friends. So zo su faɗa ma mutane harkar maintaining mata gidan gwamnati, wa sun ka ba ka yi? Matar gwamna ka yi. Kana yanzu kai tun da ake kai Mai Biredi ana harkar gwamnati jihar Zamfara, ka taɓa ganin wanda Matawalle yana da ƙannai, kowa ya san akwai su Skido. Ka taɓa jin position na mukami na Skido? Akwai Jafaru, akwai shi wannan wanda yake cewa yana tare da su, wanda aka ce Honorable Yahaya Yari, akwai Mustapha Kanan Abdulaziz, akwai mai girma Kayayi. Dukansu ka faɗa man wanda ka san ya taɓa riƙa wani mukami na gwamnatin da ta gabata. Amma yanzu ga Kabiru Lawal Dare nan, duk abin da aka kassarawa na al'umma na gwamnatin jihar Zamfara, wai shi da kai ne wai ya ɗauki mukami ya ba ƙani ne, ƙani ne wanda suke uba guda. So kai ya za a yi kai tunani? Kana ba a taɓa samun expenses convoy ba wanda ake ɗaukar kuɗin al'umma ana zuba ma motoci mai na wa'anda ba tunanin mai tunani bai baka. Ya zo ya faɗa ma al'ummar jihar Zamfara motar da yaka hawa biliyan guda da wani abu take. So yanzu mutumin da yake tunanin gobe ga Allah yaka tunanin ya sai mota ta biliyan 1, yana cewa shi dan rescue ne yana hawa.
To ba ka ganin wannan a matsayin na gwamna doka ta ba shi dama na ya hau mota domin kare rayuwa ta?
Abin da nake so ka gane, motar da yake hawa ai ba bullet proof bace. Kana ƙasashe duniya, ka je ka duba ka gani wa'anne irin motoci shugabannin suka hawa. Wallahi majority wasu shugabannin makasa za ka ganin su wani lokaci suna yawo, babu wanda ya damu da su saboda sun tsara gaskiya. Amma ka duba convoy ɗin, ka duba asalin jibajiban, idan ya yi gabas matar shi ta yi yamma, kuma dukan kuɗin al'ummar jihar Zamfara ne ake ɗauka. Idan zai je taron shi na jam'iyya ta PDP, kuɗin al'ummar jihar Zamfara ne ka ɗauka. Abin da nake so ka gane, Mai Biredi, ita gwamnati da kaka jan ana haɗi wannan siraɗin da kaka gani, wallahi tallahi in mutum bai yi shugabancin da ya kamata ba, wallahi wannan siraɗin yana ji yana gani, wallahi zai faɗa wata jahannama. Saboda yanzu in ka ce ai don kare rayuwa ta, ya kare rayuwar mutane lokacin da ana cikin bala'i na abinci. Ka waɗa mun program nawa Dauda Lawal Dare ya yi na ba al'ummar jihar Zamfara abinci? Program nawa Jagora Abdulaziz ya yi da ba da kuɗi da ba da abinci? Shi ba haƙƙi ne bane, ba haƙƙi ne bane ya ba al'ummar jihar Zamfara abinci ga lokacin da suke da buƙata da abinci? Yanzu titi da kake magana, akwai mutumin da shi buƙata ta ba titi bane. Kana duk titin gada kuka magana, Mai Biredi, kuna cewa an yi tituna Gusau, an yi tituna. Shin titunan gada kuka magana na garin Gusau duka akwai wanda ya kirkira? Duka renovation ne. Wane titi ne ya tsara wanda babu shi? Ka faɗa min titin da ya tsara Dauda Lawal Dare duk aikin gada yake na garin Gusau wanda ba isko shi yayi ba, wanda ba gwamnatocin da na gabata ya isko sun yi shi ba. Ka faɗa min shi in ka san shi. Na baka dama yanzu ka tambayi, ka faɗa min shi.
A wani zai ce to ko da ya isko su, amma dai kala ya zamanantar da su ba, ba haka isko su ba.
To abin da nake so in gama, kalar yanda ya zamanantar da abubuwa, tun Government House tana Gusau Local Government, ita ma aka zamanar da ita har lokacin da ya zo. Mi yanzu tun da kake ka taɓa jin labarin ya ce maka zai yi wani abu na ban sha'awa cikin gidan gwamnati? Ko ka taɓa jin ya ce ma zai yi wani abu a majalisar dokoki? Ko ka taɓa jin ya ce maka zai yi wani abu a JB Yakubu Secretariat? Me yasa bai kawo ba? Saboda gwamnatin da ta gabata wannan abun ta ga ya kamata ta yi, kuma ta yi su, kuma ta yi su bisa ga standard ɗin da ya kamata ta yi su. Amma wa'annan tituna da aka yi ta magana, idan ka auna samun da aka yi da abubuwan da Yake cewa wai ya biya na basosa, ya biya gratuity, nawa ne yake samu? Yanzu mutumin da ya anshi biliyan 56 cikin wata guda, don ya ce ya biya 13 biliyan na gratuity, ai shi ma abu ne wanda ya ga yanayin kuɗin da aga hannu ne, dole ne ya yi wannan. To amma yanzu in ka ce wanda yake an sai 1.7 biliyan ko 2 biliyan ko 3 biliyan, mu yi magana ta adalci, Mai Biredi, idan ka ce ya zo ya biya 13 biliyan, ta yaya zai zo ya biya su? An yi lokacin da sai an ci overdraft a biya wani albashi kamin wasu kuɗi su zo, saboda ƙarancin tattalin arziki da aka samu. Kana mu yanzu abin alfaharin mu, gwamnatin mu ce take pumping kuɗi ma gwamnoni, gwamnatin mu ce take pumping kuɗi ga House of Rep, gwamnatin mu ce take pumping kuɗi ga sanatoci, inda ta ba da kuɗaɗe kusan constituency ta mai da su sama da biliyan 1, biliyan 2. Kuma ta ce wa'annan kuɗin har road construction ɗan majalisa suna iya yi wa'anda a ƙanana a mazaɓinsu. Saboda haka mu gwamnatin Asiwaju Ahmad Tinubu gwamnati ce wadda Allah ya albarka, kuma duk wani ikirari da wanda zai yi ya kawo wani magana Dauda, wallahi da ba irin wannan gwamnati ba ce tamu ta jam'iyyar APC wadda Allah ya albarka tana raba 1.6 trillion ga wata. So wallahi tallahi ina faɗa ma, ko an ce su zo su ce wai gwamnati na wani abu, sai sun zama goro ko abin sai ne. Kuma alhamdulillahi, duk da wa'anga kuɗaɗen da Allah ya sa suke samu, wani tausayi suka yi ma al'ummar su? Duk wanda ka kalla cikin su, wallahi tallahi kai ka sani ba ɗaya ba ba biyu ba, ka ji korahe korahe ga al'ummar da suka yi PDP wa'anda wannan gwamnati ta cuta ba ta taimake su ba. Amma alhamdulillah, wallahi ko gobe ka ga ɗan jam'iyyar APC ya zo ya tsaya, wallahi idan ka dubi ɗan jam'iyyar PDP sai ka san ɗan jam'iyyar APC yana tare da godiya Allah, yana tare da ni'ima ta Ubangiji, yana tare da ni'ima ta yadda Allah, kuma tausayi yana ga 'ya'yan jam'iyyar APC. Ko yanzu da Dr. Bello Matawalle ya zo, sama da local government 14, babu wata local government wadda bata amfana karanci ko wace local government ya ba su kuɗin da sun kai akalla miliyan 20 zuwa miliyan 30. Amma nan ne alfahari suka zo suna yi a mataki na local government, wasu sun ba da wai miliyan 20 a sai raguna. Raguna tsadar da suka yi wannan shekarar, kai ka san duk wanda ya baka miliyan 20 a ce duhun local government ka raba, suna raba 10,000, 20,000, kai ka san kuɗin kilon nama ne an ka ba su, wallahi ba kuɗin ragunan sallah ba. Shi yasa kaga wanga karon ba don ma da shi jagora Abdulaziz ba da Matawalle, wallahi majority da an yi relying kan wannan gwamnati ta waɗanda ba su san ciwon kansu ba ta PDP, wallahi majority mutane mai biredi da ba su yi layya ba.
Muna godiya.
To ina godiya nima.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.